Kan haɗarin harshe wanda iya cikin wadi ko wani wagegen rami da al'ummar yau suka fada, manyansu da ƙananansu, masu iliminsu da marasa iliminsu, shugabanninsu da mabiya, ƙalla suka rage wanda haɗarin harshe bai ja su ba. Allah ta'ala ya mana jagora, ya ba mu ikon kiyaye harsunanmu ya rabbal alamin. A madadin jagora na majalisar limamai ta wannan masallaci, a Sheikh Adam Muhammad Albani, muna yi wa 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi da fatan wannan ibadu da aka yi da kuma ake cikin wannan wata Allah ya karɓa mana. Muna yi wa dukkan al'ummar musulmai mahalarta wannan masallaci da masu kallon mu a ko'ina a duniya fatan alkhairi da fatan irin abubuwan da muka yi na ibada Allah ta'ala ya karɓa mana su, kuma Allah ta'ala ya sa mun dace cikin wannan kwanuka 10 da suka gabata. Allah ta'ala ya mana albarka gaba ɗaya. Bayan nan ya uwa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci ɗan adam da yi masa karamci da ni'ima da ni'imomin da ba sa ƙirguwa wajen ya samar da shi daga babu, kuma ya sanar da shi bayanai na al'amura da dama. Ƙur'ani da yake ba mu labari bayan Allah ya rantsuwa da kansa a matsayinsa ne shine mai rahama, shine mai jinƙai, ar-Rahman. Sannan kuma ya ce allama al-Qur'an. Ni'ima ta biyu shine ijadul Qur'anu bainana, da Allah ta'ala ya samar da al-Qur'ani a junanmu. Sannan kuma ya ce khalaqal insan. Daga cikin ni'ima ta gaba gaba da Allah ta'ala ya wa ɗan adam shine Allah ne ya halicce ka, sannan ya sanar da kai bayanai na al'amura daban-daban daban. Mu sani ya ƴan uwana masu albarka, yana daga cikin ni'ima da Allah ta'ala ya wa ɗan adam da Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa alam naj'al lahu aynayn, ba mu ba ne muka sanya maka idanuwa guda biyu kai ɗan adam. Na'am, Allah kai ne ka sa mana idanuwa guda biyu. Wa lisanan wa shafatayn, Allah ce ba ni ne na sa muku lisan harshe ba, wa shafatayn da leɓɓa guda biyu wanda suke rufe harshe. Na'am, Allah kai ne kamar wannan ni'ima. Wa hadainahu najdain, kuma Allah ya ce ba ni ne na dasa muku tafarkai guda biyu a gaban ku ba, hanyar alkhairi da hanyar shari. Allah kai ne ka dasa wannan. Allah ka ba mu ikon bin hanyar alkhairi. Bayan nan yayin Abu Hamid Allah ya masa rahama yake cewa ka sani cewa shi harshe iya cikin ni'imar Allah mai girma wanda ya ma a matsayin ka na dan adam. Mu sani bayan Allah masu albarka, da harshe ake kadaita Allah, ana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, da harshe ake wannan. Wa bihi yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, da harshe ake wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi yutla alquran, da harshe ake karanta alqur'ani, da harshe ainihin masu hukunci suke hukunci, da harshe ake kulla alkawari, da harshe ake kulla auratayya kai, da harshe ake wa mutane wa'azi, da harshe ake yin nasiha, da harshe ake gabatar da kutubobi akan mimbare na musulunci. Masani ya ƴan uwa masu albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa Mu'adh bin Jabal, Allah ta'ala ya kare da shi, yake cewa Mu'adh, na faɗa ma labarin cewa kan al'amura gaba ɗaya da kuma ginshikinsa da tozo da tozan daraja, tozo mafi ƙololon daraja, sai ce ra'asul amri al-islam, shugaban tafiya kan gaba ɗaya shine musulunci, ginshiki cikin musulunci shine sallah, tozo mafi daraja cikin musulunci shine jihadi fi sabilillah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Mu'azu, kana so na faɗa ma abin da ya mallaki wannan gaba ɗayansa? Sai ce haka ne ya Rasulullah, faɗa mana. Sai ce fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya damƙo harshen sai ya riƙe, ya ce Mu'azu, kuffa alaika haza, ka kula da wannan, ka kiyaye shi, ka san abin da zai fita, ka san magana da zaka faɗa, ka san hukuncin da zaka yi, ka san shaidar da zaka yi, ka san labarin da zaka bayar, ka san abin da zaka shaida ka tabbatar. Manzon Allah ya ce wa Mu'azu, wanda in ka ce dan aljanna ko saban Allah baka yi ba, amma manzon Allah yake girgadarsa, yake jan kunnensa game da haɗarin harshe. Mu'azu yake cewa ya Rasulullah, yanzu za a kama mu da abin da muke magana da shi? Sai ce Mu'azu, har yanzu baka san wannan ba, har yanzu Mu'azu ilimin wannan bai zo ma ba, baka san ba abin da yake kiba mutane wuta da fusakunsu ko da karan hancinsu face abin da harasan suke girbe musu. Harshe zai iya kai ɗan adam wuta duk sallarsa duk zakarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da dama ɗan adam zai faɗi kalma guda ɗaya bai yi aure ba, za ta sa ya yi nutso cikin wata tsawon shekara 70 a wutar jahannama akan kalma ƙwaya ɗaya kawai.
Mi hankali da harsunan mai ƴan uwa. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa wannan yana nuni kan cewa kame harshe da sa masa sasari da linzami da kiyaye shi da tsare shi iya cikin shine asalin alkhairi. Duk wanda yake so alkhairi gabansa da bayansa, to yi wa harshensa linzami, ya yi wa harshensa linzami. Kuma ya ce duk wanda ya mallaki harshensa, babu shakka ya mallaki al'amarinsa gaba ɗaya. Mu sani harshe da shi ake dashe, da shi ake aikin alkhairi, kuma da shi ake aikin shari. Duk wanda ya dasa alkhairi zai girba alkhairi a gobe alkiyama, kuma duk wanda ya dasa shari da harshensa, to babu shakka zai girmi nadama da kaico da shiga uku a lahira. Dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa ina rantsuwa, ya ce ya halihu billahi allazi la ilaha illa huwa. Dan Mas'ud ya ce ina rantsuwa da Allah shi kadai ne, babu abin bauta idan ba shi ba. Yace shi a bincikensa, dan Mas'ud sahabi ne babba, masanin ilimi, mai mazaya da yawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wallahi ban san wani abu a bayan ƙasa ba wanda yake da buƙatuwa wajen ka tsare shi, ka kiyaye shi, ka sa masa sasari da linzami kamar harshe. Dan Mas'ud yake faɗar wannan, Allah ya kare da shi, ya ce a bayan ƙasa ban san wani abu da yake buƙatar tsaro da kariya da sa masa takumi da dabaibayi kamar harshe, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Daga cikin haɗarin harshe, ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iya daga cikin haɗarin harshe, mutum zai furta kalma guda ɗaya ko akan mutuncin wani, ko akan ƙazafi wa wani, ko akan shari'a wani, ko akan saban Allah, bai yi aune ba sai ta jefa shi a wuta yayin shekara 70, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye, yan uwa, game da hadarin harshe, abin da yake faruwa a yanzu, yawan musu da jayayya da kusuma cikin abin da bashi da fa'ida, bashi da amfani. Ma'aikin Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, iya daga cikin mutane wanda Allah ya fi kyamata su, ya fi fushi da su, a samu mutum mai nannaciya a cikin musu da husuma. A duk inda aka je bakinka za a ji, kuma kai ne kullum mai jawo tsegume-gume cikin mutane, mai dawo haɗa husuma, mai tsegungumi. Ka ɗau maganar wannan ka kai ta can, ka ɗau ta can ka kai wa wancan, duk da niyyar ɓatanci. Wannan iya cikin mutanen da Allah ke fishi da su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin haɗarin harshe, ya ƴan uwa, alfahasha da sakin harshe haka kawai ka dinga zama kullum bakinka shine mai ba da labari. Manzon Allah iya cewa, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya ce gargaɗinku da alfahasha, ina jan kunnanku da abin da harshen ku zai dinga amayar muku shi. Wannan iya cikin irin gargaɗin da ma'aikin Allah yake wa al'ummar musulmai. Daga cikin haɗarin harshe, ya ƴan uwa, da irin abin da harshe yake girba mutane na bala'i shine algiba wan namima. Giba, cin naman mutane da annabimanci. Yanzu wannan ya kai ya kawo har wa'ansu daga cikin ɗaliban ilimi, har wa'ansu majalisai na ilimi ba su kuɓuta daga wannan shari ba. Gulma, cin naman mutane, gulma, cin naman mutane. Wani a waya za a kiraye shi a dinga masa gulmar wani, shi kuma iya jin daɗi. Wani text message za a masa na gulman wani, kuma ya buɗe ya karanta, iya jin daɗi. Wani voice za a yi masa a WhatsApp, a tura masa gulmar wani, kuma iya karantawa, iya jin daɗi. Wannan iya cikin hadarin rayuwa. Sahabbai kuka suke da idansu har in wani ya je yake ba su labarin wani ɗan uwansu mara daɗi, sai har mun kawo wannan lokacin, har Allah ya raya ma irin wannan lokaci mara albarka, har yau ka tsugunna ka ɗau minti 30, 20 kana biya wani labarin ɗan uwanka mara kyau, shi ne kawai hirarka da shi, ka kira shi a waya minti 5, minti 10, kana ba shi labarin ɗan uwanka musulmi wanda kuke haɗa sahu da shi, wanda aƙidar ku ɗaya, ƙur'anin ku ɗaya, manzon ku ɗaya, kana ɓata shi. Idan duk musulmin duniya ka ɓata su, ba su da mutunci, to da wa za ku zauna? Su waye abokan hudarka? Su waye za su ja ka sallah? Su waye za su ɗaura ma aure? Su waye in Allah ya riƙe ruwa a sama za su ma addu'a Allah ya ba da ruwa? Su waye in ka mutu za su kai su binne ka? Har in kowa ba shi da kirki, har in kowa ba shi da mutunci, har sai ra'ayinka kawai za a yi, kai ne mai gaskiya. Har in duk musulmin duniya ba su da daidai, ba su da gaskiya sai kai, to da wa za ku yi mu'amala? Ko za ka je ka aro cikin kafirai Su ne abokan mu'amalarka. Musan wannan iya cikin haɗarin rayuwa.